Assalamu alaikum mai sauraro. Yau yanzu za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya game da Windows 7. Now, idan a baya mun ga yadda ake amfani da folder, yadda ake jera su, yadda ake dora su akan layi da sauransu. Yanzu misali a ce ina son in canja sunan folder dina, kamar yanzu wannan music din, my music, ina so mai da shi ya koma kurin waka, in rubuta da Hausa. To abinda zan yi, kurin zo kan folder dina, sai in yi right click, zan ga inda aka sa rename. Idan na ce rename, wata canja suna, sai in ce kurin tafa waka waka, shi kenan, dan na enter. Yawa, kaga na canja suna. Kowane folder anan zaka iya canja mai suna. Saboda haka yanzu wanda karatun da muke so mu yi shine muna so mu ga ya menene a cikin wannan start din. Idan muka yi clicking akan start din mu, ko kuma a'a, akan keyboard ɗinka can ƙasa kusa da control da function, zaka ga wani abu an zana kamar tuta haka ko kuma kamar window, da kuma a gefensa da akwai wani button mai alt, alt. Yawwa, to idan ka danna wannan mai kama da tutan, duk zai ma aiki ɗaya kamar in ka zo nan ka danna, in ka clicking akan wannan start din ne. To wannan shine. To a nan da kai clicking, duk wa'annan da kuke gani duk software ne wanda na dora akan wannan Windows 7 din nan wanda nake amfani da su, kamar na Adobe After Effect wajen yin design na in an yi film, yadda ake sa ake yan su saddabaru a film, a ce bom ya tashi ko wani abu da sauransu. Wannan ga nan Pixology, wannan command prompt idan na so amfani da DOS command, wannan kuma Excel ina so yin lissafi da sauransu, da haka da haka, har Qur'ani na Alkarim, wanda ya fi littafin da ya fi kowane littafi daraja a duk duniya. Allah ya samu gama da duniya lafiya, amin sun amin. Yawa, to duk wayannan su ne all programs, ga su nan. Idan ba mu ga wanda muke so anan ba, idan ka zo nan kai clicking, kaga zai fito ma da raguwan gaba ke. Kuma zaka iya scrolling, ka danne nan, ka yi ƙasa, ka nemi file ɗin da kake nema. Kamar yanzu misali na son ga ina asalin folder ɗin waɗannan application software ɗin da nake amfani da su, su micro Word, su Micro Office Word, su Excel, su PowerPoint, su Access, yana suke? Ga shirin folder ɗin su, Microsoft Office. Idan na clicking, ka gan su duk nan a cikin su. Zan iya a nan misali ina so amfani da Microsoft Access, ba na so kullum sai na je na yi clicking nan, na buɗe nan, na buɗe, sannan zan kai nan. Zan iya dragging ɗinsa. Kamar yanzu in na clicking akai, na danne, ba double click, click so ɗaya, oops, ni ma na abun nan ɗin. To idan na koma nan na ce all programs, ya kawo ni wajen Microsoft Office. Idan na yi clicking akai, na danne click ɗin, na jawo shi nan, nan kada in sake, sai in ɗan jira. Kaga sai in jera shi a cikin wayannan. Kaga idan na sake shi, kaga zai shiga cikin jerin wayannan da na amfani da na sa su a nan. Yau gashi nan. To kaga kuma a nan ɗin zan iya jawo shi, in clicking kuma daga nan in jawo shi nan kan desktop ɗina, in sake shi, saboda nan ya mun shortcut kurin da na zo da na clicking kurin sai in buɗe in yi aiki na yanda nake so. Wannan aikin za mu ga cewa a nan ɓangaren muna da shi kansa kai administrator kenan. Gashi nan, mai sunan wannan folder ɗin shine Umar Babalan, wato mai laptop ɗin kenan. Sunan folder ɗinsa da yake creating, user administrator kenan, Umar Babalan. Nan document kuma, duk aikin da kai a cikin su Excel ne, su PowerPoint ne, su Corel Draw ne, su waye, da aikin da kai, in dai ka tanada kai saving, to zaka gansu a cikin document. Kamar yanzu na clicking, zaka ga duk gasu nan a cikin nan, duk gasu a nan. Yawwa, sannan kuma abu na gaba shine, idan misali wannan duk hotunan da kake da su, da kake tanada a cikin kwamfuta, in dai ka save a cikin folder ɗinka mai suna pictures, zaka gansu. Kamar ga su nan, ni da iyali na, hotunan na buɗe shi, za a gani da iyali na a ciki gabaki ɗaya. Yau gani da iyali na, gani nan, ga 'yata ta fari, ga 'yata ta fari, ga na biyu, ga na uku, Abdallah. Allah ya raya mun su, amin sun amin. To wannan shine. Duk lokacin da muka sake kuma nan, duk waƙoƙi inda kai save ɗin a cikin folder ko games. Sannan abu mai mahimmanci shine nan muka zo nan kwamfuta, shi kuma mai kwamfuta ɗin nan zai nuna ma hard disk ɗinka na kan kwamfuta ɗinka. Nan kamar hard disk ina guda guda ɗaya ne, sai na raba shi gida biyu. Gida biyun nan in muka duba, za mu ga cewa yana nuna mun nauyinsa A cikin 193 gig na yi amfani da 23.2 gigabyte free. Abin da ya rage kenan, saura 23 gigabyte. Kaga na yi amfani da 100 and ya ce 23.2 gigabyte free of 195. Gabaki ɗaya nan 195 gigabyte ne, amma na abin da ya rage shine wannan 23.2 gigabyte. Yawwa, kun ga ma ya ce mu ma ya ce mai total din shine 195 gig. Sannan nan kuma gashi shi ma nan total ɗinsa 270. To idan ka haɗa 270 da 195 ɗin, zai baka almost kusa 500 gigabyte, shine hard disk na. To wannan raba shi gida biyun da na yi shine muke cewa partition. Watan ka raba shi gida biyu, za ka yi kwasan wasu aiki nan ka ajiye su nan, saboda ko da nan gaba za ka yi formatting system ɗinka, yana da mahimmanci ka tara a nan cikin wannan, sai zama kamar backup kenan. Kuma hard disk ɗinka na asali yana ɗaukan wannan suna C. Daga C ɗin nan duk wani abu da ka ƙara zai zama D. Wannan dama duk inda muka ga wannan yana nufin cewa CD-ROM, inda ake buɗewa a cikin kwamfuta kake sa CD ko don kai kallo ko don kai wani amfani naka da shi. To a nan kuma za mu zo kamar control panel. Shi control panel ɗin nan watan ɗaki ne, shine yake kula da duk wani abu da yake faruwa a cikin kwamfuta. In za ka yi seti, za ka gyara seti, ko kana so ka ƙara hasken kwamfutan ka, ko kana so ka ƙaro volume, ko kana so duk wani abu na kai, ko ka sa mai password, duk ga su nan. Kamar yanzu yadda muka gana, kun ga system security, inda za ka zo ya taimaka ma ka sa su password da sauransu. User account na kai kenan mai abun. Appearance, inda za ka sa mai background, ka adjusting back, ka sa mai theme, ka sa ka canja screen resolution ɗinsa. Wannan hardware and sound, watan duk wani hardware da kake amfani da shi akan na computer ɗin nan, ko kuma da kake so ka jona a jiki, za ka yi kamar na ce view devices and printer. Kamar na clicking, zai nuna mun duk wani printer ko kuma wani abu da na jona a jikin nan. Kaga kamar yanzu nan ga printer ɗin nake amfani da shi nan. To duk wa'annan, kaga ga printoci nan daban-daban, duk wanda nake so amfani da shi, na clicking, na right click akai, sai in ce ya mayar min da shi set as default printer, wato printer ɗin da nake so in dinga amfani da shi. To kaga nan da na ce set as default printer, shikenan zai kasance shi zai dinga nunawa ko da yaushe in zan yi aiki, a na gama aiki ina so in yi printing. To wannan kenan game da control panel. Za mu zo za mu taɓa control panel ɗin, daga ciki za mu ɗan taɓa wasu abubuwa. Device, I mean, wannan kuma default programs, watan waɗanda suka zo da computer ɗin kenan. Change autoplay setting, watan CD play, play CD or other media automatically, watan in ka sa CD kurin shi zai playing, yana da nashi media ɗin da yake amfani da shi. Wannan su suka da su computer ta zo, ba sa su aka ba, daga kamfanin aka riga aka yi ma installing ɗinsa, aka sauwaƙa ma aiki. To karatunmu na gaba za mu ga abin da zai kasance kuma game da su folder da wasu abubuwan da ya dace mu sani, insha Allahu rabbi.